بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Gentlemen of the press, all praises and gratitude are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the sovereign Lord of power. May the peace and countless blessings of Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his families, and all his companions. My good people of Kano State, you will recall that on March 18th, 2023, you came out en masse and voted for me as your governor with a total votes of 1,019,602, and also a margin of 128,897 votes between my humble self and the second place. Subsequently, 29th, 2023. You may equally recall that the party that lost the election, the judges of the tribunal have in their own wisdom delivered this their own ruling. As human beings, their judgment may not be absolutely perfect. There are errors and misapplication of the law, as pointed out by our legal team. And that is the main reason why our Constitution provides for other stages to go on with, such as Court of Appeal and the Supreme Court. On this note, we have already instructed our legal team to appeal this judgment as soon as possible so as to ensure that justice is done to the good people of Kano State that elected us. Let me therefore call on all the good people of Kano State to be calm and remain law-abiding. People should not take the law into their hands. Security agents have already been directed to ensure the full protection of lives and properties of innocent citizens across the state. Let me assure you that this government will continue to work for the development of our state in line with the promises we made for you during our electioneering campaign while seeking for your votes. We want to assure you that this will neither dampen our spirit nor slow us down, as this is a temporary setback for our state, which will, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, be overcome soon. While thanking the good people of Kano State for their continued support and prayer, let me further use this opportunity peacefully with the assurance that we will get justice at the appellate courts and get the mandate of the good people restored and respected, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay, we now take the Hausa version. Please, we need some silence. Da Allah na bayyana a yi a ɗan sana. Ana so ku baya ina shiga cikin report. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, musamman 'yan jarida da suke wannan guri, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya al'ummar jihar Kano, da ku iya tunawa cewa kun zaɓe ni a ranar 18 ga watan Maris na 2023 a matsayin gwamnanku mai cikakken iko. Kun zaɓe ni da yawan ƙuri'u wanda ya kai 1,019,602, inda na ci zaɓe da tazarar ƙuri'u 128,897, inda abokan hamayya suka kai mu ƙara kotu akan cewa ba su yadda da wannan amincewa da kuka yi mana kuka zaɓe mu ba. Wannan shari'a ta kai wata 6 ana yinta, kuma a yau muna sane da cewa kotun sauraron ƙararrakin wannan zaɓe na gwamna, wadda ta yi kimanin watanni 6 kamar yadda na faɗa, a yau Laraba 20 ga watan Satumba 2023 ta yanke hukunci wanda take ganin shine ya dace. Amma kasancewarsu 'yan adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Bayan ɗaukar fiye da awowi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo, mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su misaltu ba. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu da su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba, don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta, insha Allah. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai sage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal, domin mun yi imani cewa jarrabawa ce ta ɗan takaitaccen lokaci, don muna da yaƙini in Allah ya yarda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Daga ƙarshe, ina ƙara gode wa al'ummar jihar Kano tare da dukkaninku 'yan jaridu wanda kuke ta ba mu goyon baya da ake ba mu a koda yaushe, da kuma irin addu'o'i da bayin Allah suke yi, maza da mata, manya da ƙanana. Muna sane da cewa tun da aka kai mu kotu, al'ummar jihar Kano suke ƙoƙari suke addu'a a koda yaushe domin gaya wa Allah irin wannan zalunci da ake mana, kuma neman cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana maganinsa. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina so na yi amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cinikayya Da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku da gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano in Allah ya yarda. Abin da yake gabanmu shine jihar Kano. Ba mu da wata jiha wacce za mu yi alfahari da ita fiye da jihar Kano, kuma za mu yi matuƙar ƙoƙari mu ci gaba da yin ayyuka na alheri da muka bajiro su, babu ja babu gudu. In Allah ya yarda, sai mun tabbatar da cewa duk abubuwan da muka yi muku alkawari, in Allah ya yarda, iya lokacin da Allah ya bamu, sai mun tabbatar da cewa mun cika shi, musamman harka ta fannin ilimi wanda kuka ga abubuwan da muke yi, kuma za mu ci gaba da shi. Wannan yara da muka ɗauka za mu kai su ƙasashen waje, za mu ci gaba da shi nan da 'yan sati kaɗan in Allah yadda. Nake so ku zo ku taya mu murna, za mu kai waɗannan yara ƙasashen waje su yi wa karatu. ‘Ya'yanmu da jikokinmu wanda muke ta ƙoƙarin mu kyautata iliminsu, musamman na firamare da sakandare da makarantu na gaba da sakandare, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare a wannan lokaci. Haka zalika harkar kiwon lafiya wacce muka bujiro da ita, in Allah ya yarda ita ma muna nan. Al'umma, musamman mata da yara ƙanana, su je su tabbatar da cewa in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, za mu yi musu dukkan abin da ya kamata. Haka dukkanin fannoni wanda kuka sani ana ƙoƙari, za mu ci gaba da shi. Wannan hukunci da aka yi a yau ba ya ce wai mun bar gwamnati a yau ba. Muna da dama, muna da wasu wa'adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara, insha Allahu akwai wa'adi. Idan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa'adi insha Allahu wanda za a je kotu ta gaba. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Ina tabbatar muku ko a gobe in Allah ya yarda, majalisar zartarwa ta wannan gwamnatin Allah ya da wannan jiha za ta zauna, za kuma mu ci gaba da bujiro muku ayyuka kala-kala wanda zai tabbatar da cewa abubuwan da muka yi alkawari muna cika shi in Allah yadda. Jama'ar Kano, 'yan jaridu, muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya taimaki jihar mu, Allah ya ƙara wa dukkan al'umma lafiya, Allah ya ƙara mana zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.